أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم تركوا من جنات وعيون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Litinin, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Allah da sansa da yardarsa ya ba mu dama za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fata Allah shi taimake mu. In ba a manta ba, muna cikin tarihin Annabi Musa da Fir'auna. Fir'auna ya yo gayya ta sojoji don a murƙushe Annabi Musa alaihi salamu da shi da mabiyansa. To shi ne Allah ya gaya ma Musa, kai tahiyar dare da mutanenka, kuma da daddare ku waɗanda za a biyo baya ne. Don haka Allah ya umurci Annabi Musa ya bugi wannan teku. Tekun za ta tsage, hanya ta samu su wuce shi da al'ummarsa duka. To ya bugi tekun sun wuce, sai Allah ya ce wa turukil bahara rahawan, ka bar tekun nan a buɗe, innahum jundun mughraquna, domin su rundunoni ne wanda za a halakar da su. Shine Allah ya ce kam taraku min jannati wa uyun. Allah ya ce da yawa suka bari su Fir'auna daga gonakinsu da mare maruruwa. Sai ya ce yaya?
وزروع ومقام كريم.
Allah ya ce wa zuru'in, da shike-shike iri-iri, wa maƙamin, da matsayi, karimin, na mutunci. Don haka duk wani mai matsayi a ƙasar, tun daga shi shugaba da ministoci da 'yan majalisu da gwamnoni da ciyamomi da kansiloli kaf, kowa ya tafi, an nutsar da su cikin ruwa. To don haka duk kujerunsu na mulki sun basu. Sai ce yaya?
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Ya ce wa na'amatin, da kuma ni'ima, kanu fiha fakihin, da suka kasance a cikinta, wato suna masu farin ciki, dan da an samu kayan marmari sai farin ciki. Sai ya ce yaya?
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ya ce kazalika, kamar yadda ka ji ɗinnan haka abin yake. Duk wani abu da suka tanada na jin daɗin duniya sun mutu sun bashi. Wa aurasanaha qauman akarin, sai muka gadar da wannan abubuwa na jin daɗi ga wasu mutane na daban, su ne Bani Isra'ila, ɗaliban Annabi Musa. Sai yaya?
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Da aka hallakar da Fir'auna da mutanensa, duk ɗaukakar da ya samu a duniya, Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, samman nan da ƙasa ba su yi kuka ba dan an hallakar da Fir'auna. Kaga wasan Allah ya ce ya ɗaukaka ko? To hallakar da shi da aka yi da shi da al'ummar sammai da ƙasa ba su yi kuka ba. Wa ma kanu munzarina, kuma su ba su kasance waɗanda ake saurara mawa ba. Yaya?
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Ke masa azaba?
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce wa laqad haqiqa najjayna bani Isra'ila, mun tseratar da ɗiyan Isra'ila, min al'azabil muhin, daga azaban nan mai wulaƙantarwa wadda take zo masu, min Fir'auna, daga kafiri Fir'auna, domin Fir'auna ya cutar da Bani Isra'ila. Ka haihi ɗa namiji kana so ne a kashe shi ba yadda ka iya. Sai Allah ya ce innahu kana aliyan minal musrifina, lallai Fir'auna ya kasance maɗaukaki ne kuma yana daga cikin maɓannata, ba shi ya fara ɓannai ba. Yaya?
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Allah ya ce wa laqad haqiqa iktarnahum, mun zaɓi su Bani Isra'ila, ala ilmin alal alamin, akan ilimi, wato bisa talakan duniya, duk wani ɗan adam ba mai fasaha ko basira irin ta Bani Isra'ila.
Shi sa duk irin yadda ka ƙi su, wani ɓangaren dole ka so su, domin duk wani abu na more rayuwa su za su yi maka, su za su yi ma abin hawa, su za su yi maka waya. Yau gashi wajen watan mu 3 rabonmu da waya, amma duk mun takura. Koko duk mun takura. To mu lura, an same ta ne daga Bani Isra'ila, suke da wannan fasahai. Don haka Allah ya ce mun zaɓi Bani Isra'ila akan ilimi, sun fi kowa ilimi a duniya. Sai ce yaya?
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ya ce wa atainahum min al-ayati, mun ba Bani Isra'ila daga ayoyinmu, ma fihi, abin da ke cikin abin da muka ba su na ilimi da basira. Allah ya ce bala'un mubin, jarabawa ce wacce take mabayyaniyar jarabawa. Duk ɗaukakar da Allah ya ba su, ya jaraba su ne ya ga shin za su taimaki addini ko za su riƙa cutar da addini. Sai ya ce yaya?
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Ya ce inna ha'ula'i, lalle waɗannan mutanen naka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaquluna, zaka ji suna cewa in aka yi musu wa'azi aka ce za a mutu a tashi ai hisabi, zaka ji suna cewa in hiya illa mautatuna al'ula, wannan ba komi ba ne face mutuwan mu ce ta farko, wa ma nahnu bi munsharina, dan haka mu ba waɗanda za a taro ba ne ranar tashin kiyama. Suna nihin da sun mutu sun mutu kenan, ba a tada su. Sai aka ce yaya?
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Kaji suka ce in har za a iya tada mu a yi mamu hisabi, fa'atu bi aba'ina, ku zo mana da ubanninmu, in kuntum sadiki na, in kun kasance masu gaskiya ne cikin lamarinku. Yaya?
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا إنهم كانوا مجرمين.
Gaskiya. Mujrimina. Allah ya ce ahum khairun, shin su ne suka fi, am qaumu tubba'in, koko mutanen Tubba, wallazina min qablihim, da waɗanda suka wuce na gabaninsu? Allah ya ce ahlakanahum, mun halakar da su, innahum kanu mujrimin, lalle su sun kasance miyagun bayi ne. Yaya?
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma la'ibina, da abin da ke tsakani Allah ya ce ba mu yi sa ba dan wasa. Yaya?
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, illa bil haqqi, sai don gaskiya, walakin na akasarahum la ya'lamuna, sai dai yawancin mutane ba sa sanin haka. Yaya?
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Inna yawmal fasli, lalle ranar raba ƙarya da gaskiya, miqatuhum, matsayarsu ce, ajma'ina, baki ɗayansu. Yaya?
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Kaji Allah ya ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an, rana ce wadda wani masoyi bai iya wadatar da masoyin shi da komai, wala hum yunsaruna, kuma su mutane ba a taimakon sa nan. Yaya?
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Da kaga mutum ya kai labari, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ji kansa. Allah ka taimake mu ka samu kai labari. Innahu huwal azizu, lalle Allah shine mabuwayin sarki, arrahim, kuma shine mai jin kan bayi.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Kaji. Allah shi kare mu. Yace inna shajarata zaqumi, lalle itaciyar zaqumiya, da'amul asim, Allah ya ce abinci ce ta masu, wato na masu saban Allah. Allah ya ce kalmuhuli, yadda ka san narkakkar dalma haka wannan itaciya take. Sai Allah ya ce tagli fil budun, tana zaɓaɓɓaka a cikin cikunnan kafirai, Ka galiyal hamimi, Allah ya ce kamar zaɓaɓɓakan ruwan zafi, kamar tukunya ta taso, Allah shi kare mu. Sai a ce ku zuhu, ku kama kafiri, fa'atuluhu, ku kora shi, ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakiyar wutar jahim. Summa sannan subbu fawqa ra'sihi, ku kwararo saman kanshi, min azabil hamim, daga azaba ta ruwan zafi, Allah shi kare mu. Yaya?
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Sai a ce mashi zuq, ka ɗanɗana azaba, innaka antal azizu, domin kai ne mabuwayin nan a duniya, alkarimu mai mutunci. A duniya ka yi yadda kake so, ga mulki ga kuɗi, ka fanta ma yadda ka ga dama, don haka ka ɗanɗana azaba, Allah shi kare mu. Yaya?
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna lallai haza wannan ma kuntum bihi tamtaruna, abin da kuka kasance kuna kokwanto ne da shi, shine azaba. Yaya?
إن المتقين في مقام أمين.
Kaji innal muttaqina, lalle masu jin tsoron Allah, fi muqamin amin, suna cikin wani matsayi kuma suna amintattu wurin Allah. Ina ne matsayin?
في جنات وعيون.
Kaji fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna, wa uyunin, da mare maruruwa, Allah ka samu daga cikin su. Yaya?
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Kaji yalbasuna min sundusin, wato suna masu ɗaura alhariri mai kamri, wa istabarakin, da kuma alhariri siriri wanda bai da kamri, mutaqabilina, suna fuskantar junansu. Yaya?
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaji an yi bayanin ni'iman nan, to haka za su sadu da ita. Wa zawwajnahum, kuma mun ɗaura masa aure, bihurin ayin, da ‘yan mata masu manyan idanuwa. Yaya?
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Kaji yad'una fiha bi kulli fakihatin, suna kira a cikin aljanna dukkan kayan marmari, aminina, suna amintattu wurin Allah. Yaya?
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقيهم عذاب الجحيم.
Kaji nan duniya duk kuɗinka, ko da baka tunanin komi, kana tunanin mutuwa ai. To sai Allah ya ce wannan ni'ima da aka ba 'yan aljanna, la yazuquna fiha mauta, ba su ɗanɗanan mutuwa a cikin aljanna. Ya ce sai dai mutuwarsu ta farko da suka yi. Wa waqahum azabal jahim, kuma an kare su daga azabar wutar jahim, Allah shi kare mu. Yaya?
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Ka ji fadlan min rabbika, wannan fifiko ne daga wurin Ubangijinka. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Yaya?
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce fa inna ma kawai yassarnahu, mun sauƙaƙe Qur'ani ne bilisanika, da yaranka na Larabci, la'allahum yatazakkaruna, cewa su mutane ko su azantu. Yaya?
فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ya ce ma annaba fartaqib, ka saurare su duk abin da za su yi, innahum murtaqibuna, su ma masu sauraro ne yadda Allah zai yi da su. To yaya?
سورة الجاثية مكية وهي 36 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Kaji sura mai zancen durƙuso 'yan Makka mai aya 36 da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ya ce tanzilul kitabi, sabkakken littafi ne wannan, min Allah, daga Allah, al-aziz, mabuwayin sarki, alhakimu, gwanin hukunci. Yaya?
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce inna fis samawati wal ardi, lallai a cikin halittar samai da ƙasa, la'ayatin, akwai abubuwan lura, lil mu'minina, ga mu'minai, Allah ka samu daga cikin su. Sai ya ce yaya?
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa fi khalqikum, a cikin halitta kuma akwai abun lura. Kaga wani fari ne, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai arziki, wani talaka. Wa ma yabussu min dabbatin, da abin da Allah ya watsa na daga dabbobi. Allah ya ce ayatun, ayoyi ne, Liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke sakankancewa. Gaba ya ce yaya?
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce waqtilafil laili, da sabawar dare, wannan hari da wuni, wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abin da Allah ke sabkawa daga sama na arziki shine ruwa, fa ahaya bihil arda, da kuma raya ƙasa da Allah ke yi bihi da shi ruwan, ba'da mautaha, bayan mutuwarta. Sai Allah ya ce da jujjuyawa iska, yana gabas ya dawo yamma, yana yamma ya dawo gabas. Allah ya ce dukkan su ayatun, abubuwan lura ne, liqaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke hankalta. Allah ka samu daga cikin su. Sai gaba ya ce
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Gaskiya. Allah ya ce tilka, waɗancan abubuwan, ayatullahi, ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqqi, muna karanta su gare ka da gaskiya kai annabi. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dallahi, da wani zance ne bayan Allah din, wa ayatihi, da ayoyin shi, yu'minuna, mutane za su yi imani. Sai ya ce yaya?
ويل لكل أفاك أثيم.
Allah ya ce wailun, kalma azaba ta tabbata, li kulli afakin, ga dukkan mai kiran, wato mai kirfaɗi, asimin, mai yawan ɗaukar zunubi. Kalma azaba ta tabbata gare shi. Ya siffa shi take?
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Mai wannan siffa aka ce yasma'u ayatin lahi, yana sauraron ayoyin Allah, tutula alaihi, ana karanta su a kan shi, sun sannan yusirru, sai ya zarce, mustakbiran, yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayoyin ba. Sai Allah ya ce fa bashirhu, ay mashi albishir na gatse, bi azabin alim, da azaba mai radadi za ta same shi. Allah kai mana tsari. Sai ce yaya?
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce wa idza alima min ayatina shay'an, lokacin da ya san wani abu daga cikin ayoyinmu, ittakazaha huzu'an, sai ya riƙe su da izgili, ya ce ni mi za a gaya ma, ai na san komai. Allah ya ce ula'ika, waɗancan, lahum azabun muhin, suna da azaba mai wulaƙantarwa. Yaya?
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce min wara'ihim jahannamu, nan gaba da su akwai wutar jahannama. Wara a nan tana nihin gaba, nan gaba da su akwai wutar jahannamu. Ya ce wala yughni anhum ma kasabu shay'an, kuma abun da suka aikata bai wadatar da su da komai ranna. Wala mattakazu min dunillahi awliya, balle abun da suka riƙa koma da bayan Allah masoya, guma kansu ba su taimakon su lakira. Walahum azabun azim, gare su akwai babba azaba. Allah ka tsare mu. Gaba ya ce yaya?
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Allah ya ce haza, wannan Qur'ani, hudan, shiriya ne. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗanda suka kahurcewa ayoyin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin, gare su akwai wata irin azaba na wani yanki, alimin, wanda yake mai radadi. Allah shi kare mu. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da